أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai a cikin Suratul Qasasi, aya ta 68, inda Allah ta'ala ke cewa: wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ubangijinka, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ke halittan abun da ya ga daman halittawa, kuma shi ke zaɓin jakadu a halittan nan nashi. Jakadu daga mala'iku, jakadu daga mutane. Ma kana lahumul khiyara. Su mutane ba su ke da zaɓi ba. Allah ke zaɓa. Allah ke ɗaukakawa, Allah ke saukewa. Subhanallah. Wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbatar wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ɗaukaka daga abubuwan da suke haɗa shi da shi. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum. Ubangijinka tabaraka wa ta'ala na sane da abun da zukatansu ke kulle da shi. Wa ma yu'linun, haka abun da suke bayyanawa. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu. Wanda Allah shi ne Allah wanda babu wani abin bautatawan gaskiya sai shi. Lahul hamdu fil ula, godiya ta tabbata gare shi a farko duniya, wal akhirah, da ƙarshe lahira. Wa lahul hukmu, hukunci na ga Allah.
Wa ilaihi turja'un. Kuma a gama ga Allah kuke komawa gaba ɗaya. Wannan su ne ayoyi guda uku tun 68 zuwa 67 a dunkula zuwa 70 daidai. In an dunkule ma'anan kamar yadda malam yayi bayani, hadhihi al-ayatu fiha umumu khalqihi lisa'iril makhluqati. Wannan ayoyi na nuna mana gamammen halittan Allah Tabaraka wa ta'ala ga sauran halittu. Wato tauhidi ne na rububiyya, tauhidi ne na aikace-aikacen Allah, Allah shi ke halittawa. Wa nufuzu mashi'atihi, da zartuwar ganin damansa, bi jami'il barriyati, ga dukkan tuddai da gangare, ma'ana dukkan duniya. Wa infiraduhu bi ikhtiyari, kuma Allah shi ya kaɗaitu da naɗawa, shi ke zaɓin man yakhtaruhu, shi kenan sai ya zama shugaban jama'a, ya zama ɗan aiki. Wa yaktassuhu, shi kan keɓe shi, min al-ashkhas, daga cikin mutane. Mutane ba wanda suke so ne zai zamo yadda ake abun nan ba, Allah ke zaɓa. Wal awamiru wal azman wal amakin min al ashkhas kenan, wa yaktassu min al ashkhas, yakan keɓe daga halittu ya daɗa masa daraja. Wal awamir, yakan ya keɓanta da ainihin umurni, halattawa da haramtawa. Abun da ya halatta shine halattacce, abun da ya haramta shine haramtacce. Wal azman, shi ke zaɓin zamunna. Kamar yanzu kaga Allah ya ɗaukaka Ramadana akan sauran zamunna, kamar yadda ya ɗaukaka wata ran Juma'a, kamar yadda ya ɗaukaka Arfa, kamar yadda ya ɗaukaka Lailatul Qadri. Wal amakin, shi ke zaɓin wurare. Ya zaɓi masallatai akan sauran wurare, ya fifita Ka'aba, masallacin Ka'aba, ya fifita masallacin manzon Allah da Baitul Muqaddas da kuma dai wuraren da ya keɓe. Ya fifita lokuta, wannan shi ke nuna shi ke da iko. Lokacin da ya zaɓa shi ne, ba lokacin da za ka zaɓa ba. Wanda Allah ya ɗora shi ne, ba wanda kake so ba. Saboda haka nan wannan komai da komai a taƙaice dai gudanarwa, ɗagawa da saukewa da mallakarwa da ƙwacewa, kashewa, rayawa, tafiya, caccanza lokuta, wannan duka na hannun Allah. Wa anna ahadan laysa lahu min al-amri wal ikhtiyari shay. Wa anna ahadan, lalle wani daga cikin halittu, laysa shay'un lahu min al-amri, bai da komai na al'amura a hannunsa, wal ikhtiyaru, da zabi. Wa annahu ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala, munazzahun an kulli ma yushrikuna bihi, ya tsarkaka daga dukkan abubuwan da ainihin yushrikuna bihi yake ta suke haɗa shi da shi, mina shariki. Allah ya ɗaukaka daga dukkan waɗannan gumaka, sawa'u mutum ne ko annabi ko aljani ko wane ne ko kututture ko ma dai menene shi. Wazahiru, Allah ya tsarkaka daga mai taimaka masa, shi kaɗai yake. Wal awin, mai bashi agaji, wal walad, ya tsarkaka daga ɗa, wasahiba, da mata. Subhanallah, Allah bai da mace, Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad. Wa nahu dhalika mimma asharaka bihi al-mushrikuna, da makamancin wa'annan wanda mushrikai ke haɗa shi da shi. Wa annahu al-alimu bima akannathu sudur, Allah ne masanin abubuwan da zukata ke kunshe da shi ko ke ɓoye da shi. Yau ga muna zaune a nan, Ba wanda ya san manufan wani daga wani. Illa kowa nawa kowa kyakkyawan zato. Ban san me kuke nufi ba, amma ganin ku a nan ina muku kyakkyawan zato. Ba ku san abin da nake nufi ba, amma jin maganganuna da ganina kuna min kyakkyawan zato. Amma mahaliccinmu tabaraka wa ta'ala ya san komai. Ya san abin da zukata ke kunshe da shi. Kana magana da mutum farau farau farau, ashe yana haƙe da kai da wani abu. Allah na sani. Mu wanke zukatanmu. Saboda menene? Allah baya duba jikin mutum, baya duba kayan da ya sa, abin da yake dubawa me a zuciya. Me manufan zuciyar shi Allah ke dubawa. Wa ma a'lanuhu, da abin da suka bayyana shi, ballanta ne kuma suka bayyana. Wa annahu ay Allah ta'ala wahdahu al-ma'budul mahmud fi dunya wal akhirah. Allah shi kaɗansa shine wanda ake wada'a, wanda ake godewa, ya cancanci godiya a duniya da lahira. Ala ma lahu min sifatil jalali wal jamali, bisa abun da yake da shi na siffofin girma da kyau. Wa ala ma asdahu ila khalqihi min al ihsani wal ifdali, kuma ya cancanci godiya bisa abubuwan da ya bayar da shi na halittawa. Ya ba wa kowanne halitta halittansa, ya kuma ɗora shi inda ya dace da shi. Min al-ihsani, na kyautatawa, wal ifdali, da fifitawa. Wa annahu huwa al-hakimu fi daraini, kuma shi ne mai yin hukunci a gidajen nan guda biyu na duniya da lahira. Fi duniya bil hukm al qadari alladhi atharuhu jami'u ma khalaqa wa zara'a. Shi ke hukunci a duniya, ainihin fi duniya bil hukm al qadari, da hukunci na kaddara. Ya ba wa kowa kwanukansa da halittansa da lafiyarsa da menene, wanda shi wannan kadari shi ya halitta wa mutum. Ya bar nan mace mace, ya yi namiji namiji. A atharuhu, tasirin wannan hukunci nasa, jami'a ma khalaqa, ya shiga dukkan abin da ya halitta wa zara. Wannan hukunci na kaddara ya shafi kowa da komai. Wal hukumi dini, Allah shi ke da hukuncin shari'a. Allazi atharuhu, shi kuma aikinsa jami'u shara'i, dukkanin dokoki, wal awamiri wan nawahi. Wa fil akhirati, ainihin Allah ya cancanci wa fil ula kenan. To haka nan a lahira ya hukumu bi hukumihi alqadari, can ma yana hukunci da hukuncinsa na kaddara, wal jaza'i, da sakayya. ولهذا قال وإليه ترجعون. Gare shi kuke komawa gaba ɗaya. Fayujazi kullum minkum bi amalihi, ya sakawa kowa da abin da ya aikata min khairin wa sharri. Wannan kaɗai ya isa mu gyara halayenmu, mu tsare amana, mu yi gaskiya a lamuranmu, mu daina ƙarya, mu tsaya mu bayar da iya abin da muke iyawa na taimakon addinin nan hissan wa ma'anan. Tunda Allah na gani, Allah na tare da kowa, yana sane da manufan kowa, kuma in an gama wannan shatale-tale wurin shi za a koma, shi zai ba da hukuncin niha'i, hukuncin ƙarshe, in alheri ne ga mutum alheri, in ku ba haka ba ya tadda ba haka ba. Na'am.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Qul, ka faɗi masu ya Rasulallah, ara'aytum, ku bani labari, saboda kun riga kun gani, kun ga dai wancan magana na baya. Allah ne ya halitta dukkan halitta, kuma ya zaɓi masu jagorantar halittar nan sama da ƙasa, wanda shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi, ba shi da mataimaki. Kuma shi ɗin nan shi ne masanin abin da ke cikin zukata. Kuma shi ɗin nan ga yadda yake ba shi da abokin bautatawa, shi kaɗai yake ba shi da ainihin babu wani abin bautan gaske sai shi. Godiya ta tabbata gare shi bisa abubuwan da ya aikata a duniya na hukunci kadari da shar'i, haka lahira kadari da shar'i, kuma duk wurinsa za a koma. To ku masu bautan gumaka, da ko kuma ku da kuka bar Allah, ma'ana su waɗanda suka ƙi imani da Allah, ko suka yi imani da Allah suka ƙi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga tambaya, ku ba mu labari tun da ku gani, in ja'ala wanda suka ƙi bin wannan manzo da Allah ta'ala ya aiko shi. Ga tambaya, yanzu ku kun amince in ja'ala Allahu alaikumul laila sarmada, in Allah ya sanya muku dare tutur ba rana, duka gari ya zama dare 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 ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar tashin alkiyama. Cikin waɗannan da kuke bautatawa na gumaka, mala'iku ne ko annabawa, itatuwa ne ko waliyai ko su wane ne ba, in Allah ya sanya wannan dare kullum kullum dare kullum dare, man ilahun ghairullahi, wani abun bautatawa ne a cikinsu da ba Allah ba, ya atikun bidiya. Ba ku san amsar ba? Babu. Tambaya ce a fili. Su wa'innan masu bautatawa gumaka sun ƙi su zo a haɗu a bautatawa Allah. Wancan ja nashi, wa'incan su ja nasu. To Allah na tambayan ku, ya gaya muku shi dai ga matsayinsa a can baya, ga abin da ya yi. Shi halitta halittu kaf. Duk wani mai mukami shi ya bashi mukami. Shi ke riƙe da lahira, shi ke riƙe da duniya. Kuma in an gama wurinsa za a koma, haka ya shirya, ba wanda zai gagara mutuwa, dole sai ya mutu. Amma waɗannan da kuke bautatawa da ba Allah ba, ku babu laba in Allah ya sanya daren nan tutur har zuwa a tada alkiyama, a cikin gumakan nan wani gunki ne zai iya zuwa da haske? Babu. Ko kana ga nefa za ta iya? Wane mutum? Yanzu haka ma ba ma nefa ce ba ko? Muna ji muna kallo, yau akwai ta gobe babu. Kuma ɗan wani ɗan ziri, amma ko wannan ranar to ba mai ce ga iya inda ta haska. In ka ce ga iya inda ta haska, ran nan ka yi ƙarya. Kuma kullum kullum Kuma iya lokacin da aka yanke. To yanzu ku masu bautan wani Allah ba Allah ba, afala tasma'u, ba jin wannan magana? Gashi dai ba wanda zai iya zuwa muku da haske in Allah ya mayar da duniyar dare gaba ɗaya sai dai shi. Wancan watannin, wa'ancan taurarin duka kayan shi ne. Wannan kenan. To ko in babu aikuwa nan a ruwan sanyi ya kamata ga mai hankali ya kama Allah. Tunda lamarin ba ƙare ba, nan ne fa farko. Duk wanda ya mutu nan ya koma can wani wuri da Allah ya mai da shi ne. Nan in kana ganin kai ke da nan, to kakka tafi can mu gani. Labudda sai ka tafi. To bayan an tafi ma an ba mu labari akwai wani taro kuma da za a yi bayan haka, sai an haɗu a can za a je, nan ne za a bincika duk abin da aka yi a nan. Ai ku wannan ya kamata ku ji wannan magana, ya kamata ku gaskata wannan Allah, ya kamata ku yi imani da shi, ku bautata masa shi kaɗai, ku ɗauki umarninsa, ku bar abin da ya hana. Ga wani tambayan, kul ka faɗa musu a ra'aitu. Ga wani tambayan. Amma dai kun ji bayanin Allah kamar ta'arifin rububiyya da uluhiyya da asma'u ɗin duk a wa'incan ayoyi guda uku. Kuma kun gamsu, kun fahimta haka yake, to ku ba mu labari in ja'alallahu alaikum nahara. To idan Allah ya sanya muku rana fa gaba ɗaya duniyan sarmadan ila yawmil qiyamati, man ilahun, wani abun bautatawa ne wanda ba Allah ba, ya tikum bilailin, da zai zo muku da dare, taskununa fihi, wanda kuke hutawa a cikinsa. A yanke zirga-zirga sai wanda dole ta kama. A yi bacci ƙarshe a tashi wasu a koma gidan jiya. Wa cikin gumakan nan wanne gunki ne ke kawo dare, wanne abun bautatawa ne zai iya kawo daren da za a huta? Babu shi. Afala tubsirun, yanzu ba za wannan bai ishe ku basira ba, ku dawo kan Allah nan, ko ku riƙe masu bin Allah, ku riƙe Allah nan da gaske, duk ku maida masa daga dukkan komai, ku nemi rayuwarku a Alƙur'ani kamar yadda kuke neman yadda za ku mutu da Alƙur'ani. Banda wa'innan abubuwa guda biyu, wa min rahmatihi, daga jinƙayin safa, ja'ala lakumul laila wan nahar. Tunda dai ba mai iya zuwa, shi wannan dare da kake gani, shi wannan wuni da kake gani ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Kawai abin da ya faru, taballada ya taballadu hissul insani. Shi tunanin ɗan adam jinsa a jiki yakan sokance. Ba zai gano ni'ima ni'ima ce ba sai ran da ya rasa ta. Ai kaga mutum bai san bacci ni'ima ne ba sai wanda ya taɓa ciwon bacci yake ce masa irin ciwon nan da ke sa mutum ya kasa bacci. Ka kwana hawan jini ne ko wani abu mai kama da haka. Wanda za ka kwana ƙuri, ka wuni ƙuri, ka ga mutum ya kusa haukacewa da kansa yana kwana na uku ban yi bacci ba. An bani magani, an bani magani, an yi dobul ɗin magani, duk abin da za a yi in yi bacci, na rintsa ido na sai ya buɗe. Ya rasa inda ya fara tangal-tangal a hanya. A nan za ka ce, ashe bacci ni'ima ne. Ran da ya samu sauƙin ya kwana bacci, kana zuwa za ga yana murmushi, yana jin daɗi, na cewa wallahi jiya na yi bacci da na kwanta malam ban san inda nake ba. Kai Allah na gode ba. Na kaga bacci ni'ima ne, ba ka san ni'ima ne ba sai ran da aka ƙwace shi to. To wannan wunin da kuke gani, wannan daren da ake gani, ni'imarsa ta wuce dukkan ni'ima. An saba da samun su a banza ne, hi isa ba a ma ko ƙirga su cikin ni'ima. Illa ulul albab. Saboda haka nan wannan da rahama ce ta Allah, wata kyauta ce ta Allah ya sanya muku daren nan, ya sanya muku wunin nan.
Saboda rayuwa ta litaskunu fihi, don ku huta a cikinsa. Kai, wanda ya ce ba Allah ya taɓi. Jara'arsa ta kai jara'a, arnancinsa ya kai arnanci, dabbancinsa ya kai dabbanci. Kuma banda hutawa a ciki, wani wale tabtago min fadlihi, don ku nemi kyautar Allah. An haska maku fitila kyauta. Yanzu za ka je sai a ce kamfanoni sun yi kaza saboda ɗauke wuta, saboda menene, amma kamfanin wutan Allah na nan. Kuma ba ta keɓe mai kuɗi da mara kuɗi. Ka je gona ka wuni, inda za ka biya kuɗin wutan, amfanin da za ka samu ba zai biya maka kuɗin wutan nan ba. Hace kati ne za ka saya ka je ka yi noma da shi. Ya ga gari isa. Ya ce ka je ka sai katin da za ka je ka sawa kuma iya gonan. Kana da gonan ka hekta 1. Ka sai kati, in ka je ka sake duba ka dadaka. Hekta 1 abin da zai haska shi daga safe zuwa yamma. Shi ne fa ma ya gagara. To ka gani noman da za ka yi ba za ka iya biyan hasken nan ba, ka iya biyan shi. Har hasken ma, ai kallon wannan hasken bai kamata ka bar shi a banza ba, ka koma ka zauna. Ga hasken nan mutum ya zauna yana hutawa. Tafi nema. Wa imma neman ilimin addini ko ilimin mu'amala, wa imma ka tafi fafutuka neman abin da za ka ci, ko bayan ka tara abin da za ka ci har ka sayar ka aje ka yi wasu abubuwa. Tun daga rana an baka haske kyauta ba sai an biya ba. Kila maza ga mutum a rayuwarsa ta duniya bai taɓa zama ko Yesu ya dace, Allah na gode ma hasken da kake babu, Allah na gode wannan haske da kake babu, mun gode wa wannan haske. Sannan ka gama sallah asubahi kana godiya da wannan haske, ka tashi da sassafe ka ɗauki fatanya in irin su mu ne, ka kwashi littattafai ka tafi karatu, ka ɗauki alƙalami ko ka ɗauki sufanan ka ka tafi wurin aiki, ka je ka wuni aiki kana godiya da wannan haske da Allah ya ba da. Ana ce lokacin da aka ce maka hayya ala salah, waye mai wannan kiran? Allah. Hai, ka yadda safana, ka yadda alƙalami, ka yadda fatanya, ka yadda menene, sai an gama godiya ga mai hasken nan. La'asar ta yi a sake, magariba ta yi, wata ni'ima ce ta sake shigowa, wata ni'imar dare ta zo. Kai sallan magariba ka gode wa Allah daga abubuwan da ya maka wanda ba su kirguwa, amma daga cikin ni'imomin da Allah ya yi maka wanda kake shigowan daren nan, ni'ima ce, rahama ce daga cikin rahamar Allah. Litabtagu min fadli wa la'allakum tashkurun, don ku gode wa Allah. Kullum ana godiya ga Allah, godiya ga Allah. Ya godiya ga Allah take? Godiya ga Allah, ka san ni'iman wunin nan daga Allah yake, in shi muka keɓe. Ka san ni'iman daren nan da ya shigo daga Allah yake. Sai me? Sai na biyu, sai ka gode da harshe. Wancan ƙuduri za ka yi, ba gwamnati ta sako wani ranar nan ba, hasken nan ba, ba gwamnati ce ta rufo daren nan ba, ba majalisar ɗinkin duniya ba ce ba, daga Allah take, daga rabbul arshi, rabbu kulli shay. To saboda ka ce kai Allah ya yi mana kyauta, ka kalli girman kyautan, ka tsaya ka yi tadabburin wannan kyauta ta Allah. Daga nan sai ka gode masa da harshe, irin kalman da ka iya faɗi, ko ka nemi du'a'o'i wanda manzon Allah ya yabe shi da su, ya gode masa da su, kai ma ka yi koyi, ka ɗauki waɗannan kalmomin don annabi ya fi jawami'ul kalimi. Ka gode masa da waɗannan kalmomin, kaga a godiya ka samu abu biyu. Sai na uku, Na uku kuma, idan dare ne sai ka yi amfani da wannan daren, tunda baka aka yi, kasan ga kasan wanda ya baka, ka gode da bakinka ga abun nan da aka baka, yanzu abin da rage ka yi amfani da wannan dare. Ka yi baccin da za ka yi, ka ɗebi abun da za ka yi ka bautata masa a ciki, shi da godiya gare shi. Idan da rana ne, rana ce kai wannan godiyan, kasan wunin daga Allah ne. Sannan harshenka ya gode wa Allah mai wannan kyauta ta ni'ima ta wuni. To yanzu me za ka yi da wannan wuni, wannan kyauta da aka baka, haka za ka bata ta tafi a banza? In kuka lura da mafi yawancin wune mu a banza suke tafiya. In ka ƙirga abin da ka amfana da shi, sai ka ga kusan awoyin da suka tafi a banza su suka fi yawa. Nan dai inda kuka zauna kuna magana ko biyu, wannan a banza wunin kuke tafiya. Katin ku ba ke sha a banza ta ba kuɗi ba ta komai a cikinsa. Don ya kamata wannan ɗin nan wanda yake tafi ya zama kana fa'idanta da shi, in ma kaza kake, in ma kaza kake, kana aikin kana fafutuka cewar eh wannan wunin kada ya bari haka. Ina jin da misali za mu ba da, amma misalin ba zai wuce 'yan masallacin nan kaɗai ba. Da tsaya a 'yan masallacin nan kaɗai, idan muka je aiki gona kun san ba ma son rana ta faɗi. Musamman wanda ake zuwa da su ko hatta ɗauro a kwana da su daga safen nan muna yi fa kamar mun ce Allah tsayar da rana nan. Lalura za mu tsaya wajen ƙarfe 1 mu ci abinci mu yi sallah mu sake da ƙofa. Mallam in ka ga rana za ta faɗi sai ka ga mallam kamar ka ce wayyo Allah na rana za ta faɗi. Allah ɗan ba mu lokaci. Kaga shine muka san mun yi amfani da lokacin mu. Bayan nan mu bi ta da aiki a haka inda farin wata mu ce to bari mu ɗan ƙara. Mu gani nan da zuwa lokaci kaza ko farin wata ya faɗi ko kuma wane ne in a ƙarshen abin ne shi ma mu ci gajiyar wannan abin da kafin mu koma ba sake kwanciya. To tun da yake dare lokacin hutu ne ga ni'ima ta zo, amma dai bari mu fere wani abu mu ƙara daga wancan abin da aka ba mu, mu yi amfani da hasken farin wata daga mu ce to kada wannan hutun ya bar mu mu kwanta mu yi hutu. Gari na wayewa 4 na yi 4 da wani abu mun tashi. Daga lokacin da ne muke amfani da lokacin mu, sai dai mu haɗa da irin wannan ni'ima, ni'ima ce tauni, ni'ima ce. Sai ga a shekara ashe wanda muke amfani da abun ɗin wanda muke cin sa cikakken ci muna amfani da shi sai da irin can. Da man ba haka ba sai ka samu nuri ka zauna ka yi jigurun samu ko wannan a banza. Ka ce rabbana ma khalaqta hadha batila. Allah baka halicci daren nan, baka halicci wani nan a banza ba. Wallahi da abun da kake nema a gare mu, mu ɗin nan baka yi mu a banza ba, ka yi mana wunin nan a banza, ka yi mana daren nan a banza. A'a, akwai abun da kake nema a wurin mu. Allah ka ganar da mu aikin da ka ɗora mana mu aikata shi. Allah ka taimake mu akan wannan aiki da ka ɗora mana mu iya yin sa. Allah ka karɓa abin da muka aikata, ka yafe mana kurakuran da muka aikata. Dole mu ci gaba da wannan du'a ba adadi ba lokaci, a tafi a zaune a wane ne haka za mu ci gaba da wannan. Amma Allah ya ɗaure mu ta ko'ina. Muna cin arzikin Allah, muna cin ni'imar Allah, muna amfani da rahamar Allah, amma in an je an dawo godiyanmu kaɗan ce. Godiyanmu kaɗan ne. To wannan dai su ne ayoyin ɗin guda uku. Ga yadda malam ya fayyace su daga aya ta 71 zuwa 73, haza imtinanun minallahi ala ibadihi. Wannan wani ƙirga ni'imomi ne da Allah yi daga Allah akan bayansa. Ku duba ni'iman wunin nan da imana, da wannan ni'ima ta daren can da imana na don mu yi kaza, ga kuma abun da aka yi shi saboda shi. Yad'uhum bihi, yana kiransu da wannan ni'imomi ila shukrihi.
Hai, yanzu ba gani ba ko ɗan siyasa in zai samu jama'a yana cewa ainihin ko ɗora shi ya yi muku kaza, ya yi muku kaza. Ai kun ga alamunsa, wallahi in ya je za ku ga abun da za ku gani. Ko da za ku gani ko da ba za ku ganin ba. Shi ko Allah sai da yi tukuna. Cikin taka taso ni'imar. Haka ka ya isa maka hankalin da zaka gano ni'imar. Yau ga shi ka fara gurguran ni'iman kana amfani da ita. To me kamata kai wa Allah? A'a. Me i kamata kai wa manzon nan na Allah da ya aiko? Biyayya. Yin yadda yake. To sai ga ni'imomin, sai ga abubuwan, amma fa godiya sai abin da hali yi. Saboda kana yad'uhum bihi, yana kiran mutane da wannan ni'iman ila shukrihi, su gode masa. Wal qiyamu bi ubudiyatihi, su yi tsaye da bautansa, wa haqqihi, su ba da haƙoƙinsa. Wato nan Allah na da haƙƙi akan kowane mutum. Allah na da haƙƙi a kaina. Allah na da haƙƙi a kanka. Allah na da haƙƙi a kanki. Allah na da haƙƙoƙa a kanmu. Kada mu je lahira ba mu sauke wa'annan haƙoƙa ba. Dole littafinsa zai nuna mana haƙoƙi. Duk na tsakiya tsakiyar can ku daina barin su suna bacci. Wanda zai yi bacci kamar yadda aka yi a sallah a sannan yake da suna a Juma'a, wanda dai kwanta a cire shi a fita da shi. Don ku bar wa waɗanda suka zo fahimtar su fahimtar. Na'am. Wato Allah na da haƙoƙi a kawunanmu, kuma waɗannan haƙoƙi ya wajaba mu sauke su. An ja'ala lahum min rahmatihi an-nahara, ya sanya masu daga kyautarsa ni'imansa, ya sanya masu wuni, liyabtagu min fadlillah. To da Allah ya za ya samu mai bara. Ga fitila kyauta ba ka biya, amma ba za ka yi ci da kanka ba. Mutane duka an taro an yi irin wani rafkewa ƙasa. Gwamnati babbar hanyar su ta neman kuɗi haraji. A sawa wannan revenue, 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 komai kana tafiya kan hanya ma sai aka biya revenue. Su kuma malaman addini duk inda aka sa kai ba taimako, taimako, bara, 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 bara. To muna ta neman taimako muna bara, mu kuma mun tara kuɗin mu, me za mu yi da su? Mu ci? Yanzu mai wannan hasken bai kamata in ya ce yana neman kaza mu ba za mu bashi ba, tunda mun san ba mu iya biyan shi. Alhaji Ibrahim, ya za a yi haka? Kawai sai dai a'a wasu yan jama'a su koma gefe a samu wannan kawo naka a samu mutane masu sun samu jiki ba gani ba da aka raina malamin addini. In kana tafiya akan hanya kana taka sai ce Allah ya gafarta mallam an gwa za ka tsaya ga kuɗin mota. Kai yanzu ka kare ce kuɗin mota za ka bani, ga Allah ya bani kafa. Da Allah ya bani kafa ta. Ai kuwa mun muji kuma Allah ya gargaɗe mu ya ce kada wanda ya kuskura ya zubar da mutuncinsa. To in ka je ka roƙo don Allah ya sai ka zubar da mutuncinka. Hisa aka ce waɗanda suke roƙo za su waye gari gobe kiyama fiskar su ƙwaranwal. Wanda ana cewa ma'anan zai zama ba su da mutunci, kowa na taka su saboda roƙe-roƙe su. Zai zama a'a azaba za a sa musu da kansa zai dinga kama kuncinsa ya ja ya ɓaro shi ƙasa. Ya sa yatsansa aido ya ƙaƙulo shi saboda bala'i da ke ciki, ya ciro shi ya yar, ya ƙaƙulo wannan shi ma ya yar, amma jarabar ta sake dawowa. Duk mai baraka zai tashi gobe kiyama.
Ka zama daga masu badawa. Ka zama masu yin iftaru, kada ka zama waɗanda za a yi wa iftaru. Matara ku za ba ku abinci. Haba, ai ka buturcewa Allah, ka ci mutuncin Allah. Kaman fa a ce maka, Bala Ibrahim, kana da ɗa, ka an yi abinci a gida, sai ka ga ga ɗanka can a layi yana bin layin zai karɓi kyautan abinci. Kuma an yi abinci a gida. Bala Ibrahim, ya za ka ji? Eh? Ai ya tsinka ka. Ya tsinka ka iyakacin tsinkawa. Ya ci ma mutunci iyakacin ci maka mutunci. To Allah ko ba abin da bai mana ba. Amma kuma sai a gari mutum ya tsaya ya yi shame shame ya tsashe sai a ɗauke shi.
Ko har da irin na abokai ko har da irin kamar ina tare da abokai.
Eh? Eh, to ai misalin ga kaddarawa wannan babban akwai shi? Na roƙe-roƙe? Akwai shi, baka gane ba, tambayan ne ta yi ma zurfi. Ba ana roƙe-roƙen nan ɗin ba. Ta yi wancan daban, wancan nake, wannan na abokan ba na aboka ake magana ba. Kila har na abokan yakan zama tsaya. Sau nawa za ka ji abokan ana zage-zage ka na sai takalmi ka ɗauke min. Tun da akwai za ka samu wani sai dai duk kayan ka ya gani ya ɗauka ya sa. Ko a cikin abokan ba nan ake mafi yawancin abubuwan ba. Wanda isa ba tun da abokai, wani sayo takalmi sai sa takalmi. Wani sayo riga sai sa rigar. Wani sayo hula sai ɗauki hular ya sa. Wannan zai zama roƙi a ƙarshe. Shi ya zama kai ka sayo ka ajiye a ɗauka. Shi ne aula, domin kullum abin ka saba da kullum a baka haka za ka zauna. Amma ya kamata ce a duniya mutum ana so za a kai maka abu ana tarar da dewa zai kai. Ha zauna lissafi, kai zo ka kai ce a'a. Kai zo ka kai ce a'a. A dinga tarar da di mai kawo makan kansa yana tunani ta ina zai biyo. Nan.
To mu iyaye mu taimaka yaran mu, misali yanzu nan baya. Nan da can zai je makaranta sai an zo da maka ƙofar gida da ke shi.
Ƙwarai mun taimaka masa wajen su lalace.
Wannan shi ne suke yi.
Mutuwan zuciya, domin yanzu misali ai duk waɗanda suka yi mai mutu bai tsaya kashewa nan da sabon gari a ce za ka ba wa yaro kuɗin abin hawa. Nan da sabon gari. Kai ma ba haka ka rayu ba. A ce nan da sabon gari ba zai je abin nan ba. Ƙarshen ta ya zauna ka hanya, dala rage min hanya. Duk kada ku tafi da abun daga manyan abubuwa ma da muke magana akai, ku mai shi ɗan tala, ɗan yan ƙanana ƙanana abun nan ya lalace. Manyan wannan babban abu yanzu ba zai ka tada wani tun safe suna zaune a ƙofar gidan wani. Yanzu in aka ce muna da buƙata a yanzu za mu kila an sa makarantar nan a kasuwa mu saye ta, ai ƙarshe ta yi mu ce ta yanzu abin da za a yi mana Adamu dawa dawa ka sani. A buga takardu ka jaje a kai ka shiga cikin GRN nan. Wancan ya tafi Abuja, wancan ya tafi gari kaza, wannan ya tafi gari kaza a bazama, wannan tafi jiha kaza a bazama kawo kuɗin. Ai ba wani maganan kuɗin mu je a ce za a nemi kuɗin da za mu zai mu sayi wannan makarantar, ce jama'a kowa ya ba da, ku ba da rana ɗaya sati. Kaka na yi za mu samu kuɗin wannan makarantar. Sai dai cikato. Illa dai akwai ɗan kunji-kunji da aka kasa ba mu tsaro. Wannan shi ne. Amma har za a ba mu kwana 6 yanzu shi kansa kwanan a yi tattalinsa kwana 4 ne na ka nemi abinci. Da karatun da za ka yi. Rana ɗaya an ba wa Allah ranar Juma'a. Rana ɗaya an ba wa Allah a ba rana guda ɗaya abuna. Kai kuma ka ci mafi yawa. Ka duba fa 4, shid bakwai ka ba da biyu. Wajen ma biyar idi ba ku? Wajen biyar. To sai ka ga biyar ɗin ba za su isa mutum ba. Ka yi ce kwana 5 kana neman abincin mangalau kana bara. Bar maganan ba za mu kawo na ƙasassu ba, wannan mun san yadda muke da kayanmu. Ba wurin su ne ba.
Yanzu a yi ta masu idon, a yi ta masu kafan, a yi ta masu menene. Wannan abun ya sake dammare mu gaba ɗaya ciki da bai. Gwamnati hanyoyin shiganta babban haraji, revenue, revenue. Titi in ka bi ce ba da kaza, nan ka wura ba da kaza, nan ka ɗauko ba da kaza, nan ka ɗauko ba da kaza. Kaga ƙarshen ta ka tashi da irin yadda za ka tashi da shi. Ko kuma addini an tashi kaza, ga ƙatti, ga jama'a kaman ƙasa, sai dai ganin su baƙin ciki ne. Su ne wani ban Allah ce ba abin da suke ƙara sai dai su ƙara tsadan kaya. Ce kuwa zai ba da rana guda da sai maka tun 6 ranar nan an bayar da ita, za a je a zauna ko da ba mu da dukiyar da za mu sayi injuna. A bana idan muka haka baɗi cikin abin da muka samu za mu sayi injuna da za mu yi noman da su. Mu yi da fatanya bana, Allah kai mu baɗi ma yi da feshi, ma yi da kaza, ma yi da kaza, za a iya samun abu. Kaga yawan muna ce duka gaba ki ɗaya mu ƙare abu huɗu abu huɗu ba ɗaya mun mutum ɗaya na rubuta na noma 1000. To amma ko da ba za a yi haka ba, a je kowa ya je ba ainihin ya saurara ya ji me za a ce ba. A'a, maganar sauraro ta wuce, ya kamata mun kai martabar ta tafi. Martabar mu yi aiki, ba martabar mu yi karatu ba. Martabar mu yi karatu, abinda muka karanta mu yi aiki da shi. To saboda haka dai fa subhanallahi, Allah ya ba mu dukkan abin da ya ba mu, ya ba mu wurin neman abinci, ya taimake mu da fitilar da za mu nemi abincin a ciki, kowace irin sana'a ka iya, ya ba mu kuma lokacin da za mu huta mu sake dawowa don mun gaji yau, gobe ma za mu iya dawowa don za mu yi bacci. Annaba manta yake ja'ala lahum min rahmatihi nahara liyabtagu min fadlillah wa yantashiru li talabi arzaqihim, su watsu neman abincinsu wa ma'ashihim, da yadda za su rayu fi diya'ihi, wanda ba sai ka je ka yi fadanci a gaban wani ba, ka zubar da ƙimarka da mutuncinka ba. Wallaila haka Allah ya ba mu yi mana kyautan daga rahamarsa dare liyahdi'u fihi, don su nutsu a cikinsa, wa yaskunu, su huta, wa tastariha abadanuhum, jikunkunan su su huta, wa anfusahum, ramma kanta ta huta, ƙirjin ya huta, min ta'abit tasarrufi, saboda gajiyan zirga-zirga kara kaina fin nahari. Fa hadha fi fadlihi wa min fadlihi, wannan ranan nan, wannan daren nan na daga cikin kyautar Allah wa rahmatihi bi ibadihi. Fa hal ahadun yaqdiru ala shay'in min dhalika? La. Shin akwai wanda ke da iko kan kyautar wa'annan manyan kyautuka guda biyu? La. Falau ja'ala alaikumul laila sarmada, da zai sanya muku daren nan tuttur ila yawmil qiyamati. Man ilahun ghairullah, wani abin bautatawa da ba Allah ba ya atikum bidiya? Babu. Afala tasma'un, ba ku jin wannan magana? Ku gyara abubuwan rayuwanku. Mawa'iz Allah, ba za ku ji wannan kira gargaɗi na Allah ba. Wa ayatihi sama'a fahamin, sauraro na fahimta, wa ƙabuli wanƙiya dai, ba sauraro na ganewa ba kaɗai. Walau ja'ala alaikumun nahara sarmada, da Allah zai sanya muku wani tutur ila yawmil qiyamati. Man ilahun, wani abun bautatawa da kuke bautatawa ghairullahi ya'tikum bilailin, da zai zo muku da dare, taskununa fihi. Afala tubsirun, yanzu ba za ku yi nazari ba, ku hanga ku fahimta mawaƙi al'ibari, wuraren wa'astuwa, wa mawadi al'ayati, da wuraren mu'ujizozin Allah, ayoyin Allah, fatastaniru basairakum.
Haisa daga cikin martabar bautan Allah akwai albasira. Wanda basirar nan ta ɗauki abubuwa, sai basira ta zo mutum zai farka daga wancan duhu. Mutum yana cikin bacci, ran da ya ƙaza ta zo masa, zai samu ya ƙaza, ya tsaya ya yi tunanin wa'annan ayoyi, ya ga abin da ake faɗin nan haka ne, ba zaginsa aka yi ba, ba menene ɗinsa aka yi ba, ba wani ana neman sa da alheri ne, wannan ya yi amfani da rayuwar nan nasa alheri ake neman sa da shi, kaga ya ƙaza ta zo. Bayan ya ƙaza fa sai basira. Basira ta zo maka shi ne za ka hango ya za a yi ga mafuta, tun da ka fuskanci kana tsakiyar halaka, ana tsakiyar talauci da fitintinu gaba da baya. To in an farka aka duba ga ce eh ga fa mafuta Allah ne. Shi ko Allah inda zai fitar da mu ɗin nan yayi mana duk inda za mu bi mu fita, ga haske ga duhu. Fatastaniru basairukum wa tasluku tariqa, sai ku bi tafarki al-mustaqim. Wa qala fil layli afala tasma'un wa fil nahari afala tubsirun. Li'anna sultana sam'i fil layl. Tunda ainihin ikon ji saurare wanda inda saurare yafi aiki da daddare. A abala gomen sultanil basari wa akasuhu basar kuwa ainihin annahar. Wa fi hadhihi al-ayati aw inna ayu tanbihun ila anna al-abda yanbaghi lahu an yatadabbara ni'amallahi alayhi wa yastabsira fiha. A wannan ayu na nuna mana akwai wani jan hankali zuwa ga lalle bawa ya kamata gare shi an ya tadabbara ni'amallahi, ya yi tadabburin ni'imomin Allah alaihi, wa yastabsira, ya yi basira, ya hango, ya dawo, ya dubi mafara abu da makaransa fiha, wa ya qisaha bi hali adamiha, ya kwatanta ta da halin babunta. Fa innahu idza wazana baina halati wujudiha, in ya duba halin samuwansu, wa baina halati adamiha, tanabbaha aqaluhu, hankalinsa zai dawo jikinsa ya faɗaka limawdi ilminna, bi khilafi man jara ma'al awaidi, sabanin wanda ya ci gaba da tafiya yadda ya saba. Wara'a anna hadha amrun, wanda ke ganin wannan lamari ne lam yazal mustamirran wala yazal. Da wani haka ke ganin daren nan haka yake da ba, ainihin wani nan haka yake dama, a'a an halicce shi ne saboda wata manufa. Akwai abin da Allah bai halicce shi haka banza ba, daren nan Allah bai halicci wunin nan a banza ba. Wa amiya qalbuhu, daga nan zuciyarsa sai ta bakance an thana'i ala Allah bi ni'amihi wa ru'yatil iftiqarihi, da ganin bukatuwansa ilaiha fi kulli waqtin. Dan haka nan sai zama cikakken fakirun ila Allah. Fa inna hadha la yahduthu lahu fikratu shukrin. Irin wancan wanda ya bi al'adu, tunanin wannan bai zuwa masa wala fikiri.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa yawma yunadihim, kace ka tuna musu ya Rasulullah, in ma sun manta daren nan, sun manta wurin nan, akwai wata rana na zuwa. Ka tuna masu akwai wani rana yunadihim da za a kira su. Fayaqul aina shuraka'i, ina waɗanda kuke haɗa ni da su, ina ‘ya'yan da kuke cewa ina da su, ina matan da kuke cewa ina da su, Ina masu taimako na da kuka ce ina da su? Ina 'yan kwamiti da kuka sa min? Ba ni da su. Aina shurakai alladhina kuntum, wanda kuka kasance tas'umuna kuna ɗauka wa'annan suna daga cikin masu musharaka da Allah. Haka ana haka wa naza'na min kulli umma shahidan wa naza'na shahidan, muka fito da shaida min kulli umma. Fa qulna hatu burhanakum, ku zo da dalilanku. Dole sai dai shuru yadda aka yi shurun nan, to za a yi shurun da fi wannan buri. Fa'alimu, nan za su gano ashe Allah annal haqqa lillah, gaskiya na ga Allah. Kaga kada ka rudu da yanayin gana daka ta mutane, wani ina ne na iya ma roman kunne ya ce baka kakka damu, ko kai ibada ko kakkai ibada zan kai ka aljanna, kuma babu hisabi da za a yi maka, babu uquba, iyaka ka biyo ni. Ba hisabi ba uquba, ayyuka nafa ya ce ko da ka aikata duk abun da ka aikata. Za ka gani ran nan ka zauna shuru shuru zai zo, shuru shuru zai zo, ka ga babu. Allah ya sani, ya ba da labari ce ba ma maganan ba ko za ka jira shi sai ya ma tambaya ko yaya ina mai kai ka aljannan. Akwai yawan cikin ku wanda aka yi musu alkawari za a kai su aljanna ba hisabi ba uquba, ko da sun aikata duk abin da suka aikata. To ina masu karɓan naku sun zo? Lokacin ba ka so ma ka zama daga ciki, je ka ce Allah Allah kai ne gaskiya. Sun mana ƙarya, ba mu gansu ba. Wa dhalla anhum ma kanu yaftaru. Ainihin duk wani abun da suka kasance suna ƙirƙirawa ya ɓata daga gare su, ba wa shi musu gan shi. Wayannan ayoyi tun ta 74 zuwa ta 75, ai wa yawma yunadi Allahu al-mushriki bihi al-adilina bihi gairahu. Ranan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira al-mushrikina bihi, masu sanya masa abokan tarayya, ala adilina bihi ghairahu, masu daidaita shi da wani da bayinsa. Ran nan zai kira su, ina masu sanya masa abokan haɗaka, ina masu daidaita wane mana da martaba na Allah, wane mana da martaba na Allah. Alladhina yas'umuna anna lahu shuraka, masu ɗauka yana da abokan tarayya, har yana da ‘ya'ya. Yastahiqquna an yu'badu, su ma sun cancanci a bautata musu, wa yanfa'u da wa yadurrun. Suna ina? Fa idza kana yawmal qiyamati, idan alqiyama ta zo, arada Allahu an yuzhira jara'atahu, Allah zai yi nufin bayyana ainihin jara'arsu wa kadhibahum, da ƙaryarsu, fi za'mihim wa takdhibahum li anfusihim. Yunadihim aina shuraka'i alladhina kuntum tas'umun. Subhanallah. Dib. Ai bi za'mihim la bi nafsi al-amri, su suka ɗauka yana da su suka ɗauka yana da kaza, amma ba haka ba ne ba. Kama qala wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. Ainihin wa ma yattab abubuwan da alladhina yad'una min dunillahi shuraka suke bi, in babu wani abin da wa'annan mutane suke bi na hakika, in yattabi'una illa dhann. Su zato suke yi wannan zai zama daidai da Allah, tsammani suke wannan zai zama kaza. Wa inhum illa yakhrusu, ba komai ne ba su illa su shaci faɗi kawai suke yi. Fa idza hadaru hum wa iyyahum, in suka zo musu da su dina, naza'a min kulli umma min al-umamil mukazziba, za a fito da shaida daga kowace al'umma da suka ƙaryata.
Yashhadu ala ma jara fi dunya, yayi shaida kan abun da ya gudana a duniya min shirkihim wa i'tiqadihim. Wa haula'i bi manzilatil muntakhibina, ay intakhabna min ru'asa'il mukaththibina, aini man yatasadda lil khusumati anhum wal mujadalati an ikhwanihim wa hum ala tariqin wahidin, fa idza barazu lil muhakama qulna hatu burhanakum. Wannan zai yi daidai ainihin majara min fi duniya min shirkihim wa atikadihim wa haula bi manzilatil muntakhabina. Wa'annan za su zama kaman matsayin wa'anda aka zazzabo su. Intakhabna min ru'asaihim, mun ɗaɗɗako daga shugabanninsu masu ƙaryatawan su wa'annan shaidu, za a ɗauko wancan shugaba, za a ɗauko wannan shugaba, man ya tasadda li khusumati anhum, wanda zai tare musu wal mujadala. Tun daga shugabanninku wanda kuka bi ɗin nan, to ga su an gabatar da su su kare an ikhwanihim wa hum ala tariqin wahidin, wanda suna hanya ɗaya. Fa idza barazu lil muhakama, in suka fito wurin hukunci, sai ce qulna hatu burhanakum ala ma fa'altum wa qultum.
ومنهم وإياه.
Eh, yi haka nan na karanta shi. Me wa minhum?
وإياه.
Ka kuma bayanai can. Can sa bai koma. Yana can nesa ma wajen ainihin abin nan. Wannan kayi bacci sai dai an gama. Tunda wajen layi nawa? Ni dai na so karanta wannan. Gashi can ba tsakana ma da kai layi 5. Bacci ya yi tsawo. Wahum ala tariqin wahidi. Fa idza barazu lil muhakama. Tunda an kira wasu in sun fito wurin hukunci, qul da hatu burhanakum hujjatakum wa dalilakum ala sihhati shirkikum, akan ingancin shirkanku, menene ina dalili ina hujja. Hal amarnakum bidhalika? Hatu burhanakum. Hal amartukum amaratkum rusuli? Manzannina ne suka ce ku yi haka? Hal wajadtum dhalika fi shay'in min kutubi? Kun samu wani abu daga littattafaina na wannan? Hal fihim adun yastahiqqu shay'an min al-ilahiyyati? Shin cikin su akwai wanda ya cancanci wani abu na Allahntaka? Hal yanfa'unakum, ga kuna suna amfana ku yanzu? Aw yadfa'una ankum, za su iya kare ku min azabillahi? Aw yughuna ankum, ko za su iya dan tare muku da ko da ragewa? Hai malam, ba amsa ko duk tambayoyin sai dai shiru. Don an yi ƙarfi da ce to la falyaf'alu idan in kana fihim ahliya, to su zo ga da ba su zo su aikata, su zo su wuce da ku gidan aljanna in suna iyawa, in sun cancanta. Walirukum, su nuna muku in kana lahum qudra. Falimu, nan za su tabbatar ta gama ɓaci. Hina idin butula da qaulihim, ɓacin magana su wa fasadihi. Wa anna al-haqqa lillah, gaskiya ta tabbata ga Allah ta'ala. Ainihin kada tawajjahat alaihim al-khusuba wa inqata'at hujjatuhum, an fiskantar da husuma gare su su kare kansu, wa inqata'at hujjatuhum, hujja kuma ta yanke. Wa afalajat hujjatullah, hujja Allah ta ci nasara. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suka kirkirawa ya bata gare su. Wa min al-kadhibi, na qarairai, wal ifki id mahalla wa talasha wa udima, ya narke ya watsa an rasa shi. Wa alimu anna Allah qad adala fihim, su yanke Allah ya yi adalci cikinsu. Haithu lam yada'il uqubata, inda bai sanya uquba ba, illa biman istahaqqaha wasta'halaha, sai wanda ya cancance ta kuma ta dace da shi.
Ina ga haka za mu haƙura tun da dama yau taɓawa ne. Duk irin abun da ba a ji ba, tambayoyi kal'ada idan ka je ka yi nazari daga abin da ya shafi kalma ko ma'anan abun da aka karanta, in tambaya kharijun anil mawdu'i ne, sai ka rubuta ta da baƙaƙe dalla dalla, sai ka turo. Bayan in an yi irin wannan tsayawa ana amsawa daidai gwargwado. Na'am. Na bari in ji wancan mai naci eh. Wal mujadalati yanzu ka dawo? Eh?
Gaban
Eh, su zo su kare ƴan uwansu. Ban ga wurin ba amma na gane eh.
ومنهم وإياهم على طريق واحد.
To ka koma wurin kenan. Wa min wa iyyahum, ina ga ban ma ga wurin ba yanzu. Wa qulna hatu wa qulna hatu burhanakum, ko gaba ne daga nan ko shine a bayan shi. Wato qul hatu burhanakum. A kuna saman shi, saman shi duk babu komai. Wancan da aka ce shahidan ya shaɗu ala majara. Wancan dai hadaruhum wa iyyahum, ko yuna hum wa iyyahum ɗin nan ne. Fa idza hadaru ko
ومنهم وإياهم على طريق واحد.
Daga intakabna kenan. To nan ni ban gan shi ba. Al-muntakhabina ay intakhabna min ru'asa'il wa min ru'asa'il mukaththibina man yatasadda li khusumati lil khusumati anhu. Kaga cikin waɗannan mushrikan din aka zazzabo manya manyan su, aka gabatar da su, man yatasadda wanda za su tsaya su ba su kariya a gaban Allah, a gaban Allah, su tabbatar da dalilan da shirkan nan da suka yi anhum wal mujadalati an ikhwanihi, su zo su kare, tunda kaga lauya in ya tsaya ko mai karewa zai kare kansa ya kare waɗanda yake karewa. Ka gane ku, an ikhwanihim wa hum ala tariqin wahidin, tunda hanyar su ɗaya da shi, tunda shugaba aka ɗauko annabiyar da shi, su ma hanyar su ɗaya. Tariqin wahidin fa idza baraz wa hum ala tariqin wahidin fa idza barazu lil muhakamati. To ni ban ga inda ke cewa huwa iyahum din ba, ya koma can baya kenan. Ana akwai hum wa iyahum? A babu. Wa hum ala tariqin wahidin, haka na karanta. Yawwa, to ana ku ne haka. Yawwa, ni nawa yadda na karanta man yatasadda lil khusumati anhu wal mujadalati an ikhwanihi wa hum ala tariqin wahidin. To kuyi magana mana a nan ne? To sai kuma me? To babu ma minhum din gaba ɗaya ne. Ni dai na ai nan ban karanta babu minhum babu iyahum. To daga ina ya fara? An ikhwanihim ko? Eh? Anan da aka ce to ni na ce wahum ala tariqin wahidin wa minhum, ko a ce manhum kamar da ne karanta minhum, daga su karan kansu da su din. Kaga ai ma'anan wannan nawa ya fi kyau tunda nawa na ƙarshe ne, bugun ƙarshe ne. Kaga ai ya fi miƙewa magana an ikhwanihim wa hum ala tariqin wahidin. To haka waye magana nan? Na jin ka. Duk ɗaya ne, kusa makusanta jiwa ta'akidi ne, ma'anansu ɗaya, zahir da awin duk masu taimako ne.
Shi wannan kamar na biyu ce kawai ya tsari a ciki.
In an cire ta
Kada ne to ma'ana za ta yi.
yawa wa min wahum kenan.
Wa hum wa iyyakum ala tariqin.
To ba zan yanzu ba mun wahum ala tariqi wa hum wa iyyahu hum shaidun iyyahum su wa'inci abun nan din, amma iyyahum din ma babu, wa hum ala tariqin wahid.
Aka cire min ɗin, ka cire iyahun ɗin, ka zagaye shi da fensir. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.